Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mafarkin Farida. Kashi na 55 na marubuciya Asma Baffa. Wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Shi ma bayan ya gama aikinsa zuwa ya kwanta yi musu addu'a. Bai yi nisa da bacci ba jaririya ta fara kuka tana wutsul-wutsul. Dama ta daɗe ba ta yi bacci ba. Kukanta ta ci har ta koshi daga Manar har Fuzal ba su farka ba. Sai da a can wajen ƙarshe ta gama kukan tana ajiyar zuciya sannan Fuzal ya farka. Tashi ya je kunna hasken, tana ganin haske sai ta yi shiru. Yana kashewa ya koma ya kwanta kenan ta sake sakin kuka. Wannan lokacin da ya kunna hasken ba ta shiru ba, haka ya ɗauke ta ya dinga jijjiga ta. Ta ƙi yin shiru. Yayi yayi ta shiru ta ƙi yi. Ga Manar ko motsi ba ta yi ba. Da yatsa ya nuna mata Manar ya ce, "Momi, bacci take yi, sai kin tashe ta ko? Ki yi haƙuri." Jaririya ta ƙi yin shiru, wajen Hajiya Sharifa ya tafi da jaririya, yana buga ƙofa ta buɗe. Ya ce ga ta ta ƙi yin bacci sai kuka. Ina Manal ɗin take? Ta bata ta sha mana. Bacci take yi, ba a tashin ta idan tana bacci, kanta zai iya ciwo. Wannan yarinya za ta jawo tun tana jaririya na fara marinta. Masifa Hajiya Sharifa ta shiga yi. Ni na kasa gane muku. Ka je ka tashe ta mana, kana ganin kukan ka san na yunwa ne. Wannan ya fi cikar zaka mara. Tafiya yayi sama da niyyar tashin mana, yana zuwa cikin rada yake tashin ta. Sunshine, ki tashi. Amma shiru. Dawowa ya wajen Hajiya ya ce ta ki tashi. Baccinta yayi nisa. Hajiya Sharifa ta ce mu je ni na tashe ta da kaina tunda ba ta da hankali. Tafiya suka yi da Sharifa, tana zuwa ta rufe mana da duka, tashi don ubanki mahaukaciya. Yarinya tana ta uban kuka kina bacci. Idan ba kwa son ta sai ku kai ta gidan marayu. Manar ta farka a tsorace da muryar bacci ta furta, ashe fa ina da yarinya. Jaririya ta mika mata ta ce ba ta ta sha. Da magariba ba aka bata. Yanzu kusan ƙarfe 12, ai ya ci a ce ta nemi abincin darenta. Wallahi kuka sake yunwa za ta halaka yarku. Kuna da gani dama kanta kamar ludayin miya. Ba ruwa na, cewar Hajiya Sharifa tana ta masifa ta fice daga ɗakin. Tashi zaune ce sosai ta gyara ta bawa ta fara ba yarinyar tana sha. Tana sha kuma tana gyangyaɗi. Ta kusan sakin yarinyar, Prince ne da sauri ya ce na shiga uku ‘yata. Ya taso da sauri ya tare ta. Mana ta buɗe ido ce dan Allah ki tsaya, baccin nan yayi nisa. Kin ga har ta yi bacci, saura kaɗan ki jefar da ita. Sai da yarinyar baccin ta yi nisa sannan ta kwantar da ita, ita ma ta koma gadonsu. Fuzal ya ce to yanzu kuma idan ta ƙara tashi ya za a yi? Gaskiya yanzu ma ba ta sake tashi ba. Haba, to kuma shikenan ni ba zan bacci ba. Kwanciyar ta ta yi abinta. Cewa ya to bara da ita gaban ki saboda ta ɗan ji ɗumin jikinki ko? Maido da ita yayi, shi ma ya je ya kwanta. Garin bacci saura kaɗan mana ta danna jaririya, Allah ya sa Prince ya farka zai je toilet da gani. Da sauri ya ɗauki yarsa tunda Manar ƙuruciya ta mata yawa. Yana fitowa a toilet da maida bebin gabansa. Yanzu kuwa washe gari bai tashi da wuri ba, kasancewar bai samu bacci da wuri ba. Tunda ya sallah asuba ya koma baccinsa har Rahila ta fito tare da gyara ko'ina na gidan, ya ɗauki shiki da kamshi. Tana niyyar shiga kicin sai ga Afra wato Masatura da abinci, in ji Hajiya. Rahila ta ce Afra ce, shigo mana. Ta ce sauri nake yi, gyaran gida muke, ki gaida yaya. Ta juya ta tafi. Rahila ta ce na huta har ina shirin haɗa breakfast. Bedroom ta koma ta sheka wanka ta zauna ta tsara kwalliyarta mai kyau. Ta shirya cikin wata atamfa, sabuwar riga da siket. Tana fitowa shi ma ya fito ya ɗauki wanka yana sheƙi. Kallonta ya shiga yi, ita ma haka. Ya fi mata kyau sosai yanda ya saka yadin, shi ma ya karɓe shi. Ina kwana, ta ce mishi da fara'a. Ya ce lafiya alhamdulillah, kika tashi? Ta ce normal. Hajiya ta aiko da breakfast. Cewa ya kin huta kenan? Ta ce wallahi kuwa, mu je ki gani. Tana gaba yana bin ta baya har dani ya duba ya ga chips ne da doya da kwai gati da sauransu. Tana buɗa masa yana bayanta, tana juyowa suka ci karo. Kallon ta yake, shi ma take kallo, sai kuma ta sunkuyar da kai. A hankali ya furta I love you. Shiru ta yi, ya ce baki ji ba? Ta ce i. Ya ƙara maimaitawa. Sake yin shiru ta yi, ya ce ko baki ji ba ne? Ta ce me kace?
Ya sake maimaita, "I love you, ina son ki, ina ƙaunar ki." Ban ga alama ba. Tunda ni ai baka nuna mun. Ido ya zaro tare da cewa, "Sorry, wallahi ina son ki. Kawai ban taɓa soyayya bane, shi yasa nake jin kunya ki, ina yin pretending. Kawai ɓoyewa nake, amma kullum kina raina. Kar fa nan gaba ka dawo ka ce magenka ce ta ce." Dariya ya ce, "Wasa ne miki, ai ke ma ya kamata ki san ni ne ba mage ba. Na san kin ji ba daɗi, ki yi haƙuri, duk abin da kike so zan yi ko menene. Ki daina share ni please. Bana so na ga kina share ni, kina fushi da ni, saboda ina son ki yasa na aure ki. Duk abin da kike so zan miki shi ko menene. Kawai bari na yi sai na aure ki tukunna zan nuna miki soyayya ta da kalar san da nake yi miki. Ba wai nufi na ban damu da ke bane." Rahila ta ce, "Na gane, to ke baki ce kina so na ba." "Ina son ka. So kawai ba ƙauna ba, ina ƙaunar ka honey." Kafin ta rufe baki rungume ta yi saboda tsananin murnar da ya ji ita ma tana son shi. Sai da ya sauke ajiyar zuciya tukunna ya sake ta suka zauna. Bai tsaya cin nashi abincin da ta zuba mishi ba, nata ya riƙa ɗebowa yana bata a baki tana ci, yana wani lallaba ta, sai daɗi take ji a ranta. Har suka gama suka koma falo ya kwantar da ita a jikinsa. Suka kunna kayan kallo suna yi suna ai hira kaɗan kaɗan. Saboda dai har yanzu bata wani saba da shi ba, ba su taɓa sakewa haka suna hira ba, shi yasa take jin wani iri. Manal tun daga wannan ranar da jaririya suke kwana. Ummi ta sauka lafiya ta ga jaririya, wannan lokacin bata takura musu ba saboda mai martaba ya mata faɗa. Idan ta zo ganin baby sau ɗaya ba ta dawowa, tana ɓangaren ta ko Fuzal sai dai ya je can. Tun kafin suna Ummi ta maida Manal da Hajiya Sharifa suka koma ɓangaren Manal saboda rashin kula da baby da suke yi ta da Fuzel. Shi yasa dole Ummi ta ce sai dai Manal ta dinga kwana tare da Sharifa. Kafin 40 ta koyi yadda ake kula da jaririya. Prince ya jawo shi amma haka ya danne fushinsa kawai sai dai ya je can shi ma ganin baby din. Matan sarki sun cike huɗu cif. Manal ta ga ɗinkuna na hauka wajen Fuzel. Kusan kayanta na sawa ya canja mata. Jaririya ma kayan har rasa yadda za a yi da su akai saboda yadda dangi da abokan arziki kowa da nasa kyautar. Har ranar suna ta zo, a iya gidan sarki kawai ne aka ɗan yi shagali amma ba wani taron suna. An hutar da kowa sakamakon bukukuwa da aka sha. Yarinya ta ci sunanta Minal, haka kawai Fuzel ya zaɓi sunan. Sunan matarsa Manal, ‘yarsa kuma Minal. Raguna uku da sakato aka yanka. ‘Yan aiki sun sha suyan nama. Naman sai da Manal ta aika wa Annatu mai shegen yawa, ta aika wa malam nasa daban. Na Sadiya da ƙannenta daban, na Yazid daban. An kai masa mai yawa, haka ma Farida. An kai mata nata. Sati 2 da haihuwar Manal, sa Annatu, malam da matansa, mijin Annatu, Farida, Belloti, Tanko, Islaha, gabaki ɗayansu suka keta hazo. Mai martaba ne ya biya a jihunsa, ba Fuzel ba. Manal kan ba zuwa school ta haihu, amma ko me aka yi a school har gida ƙawayenta ke kawo mata ta karanta. A hankali baby sai girma take yi tana kiba, ta yi wayo. Hajiya Sharifa ke kula da komai. Sati 2 da kwana 3 Manal ta yi wanka, ta gama wankan jego. Sati 2 da Hajiya Sharifa sai gyara mana take irin gyaran so na gargajiya. Farida ma ba a bata a baya ba, tana aiko mata da kayayyaki na gyara jiki. Wasa-wasa har Manal ta yi 40 kuma ta koma makaranta. A gida take dan matsewa bebin nono a fida sai a ajiye mata. Ganin hana shi sakewa da matarsa, Fuzail ya ce Abuja zai koma da ita gabaki ɗaya. Ummi ce ta ce ka bari ‘yan uwanta su dawo daga Saudiya sai ku tafi tunda sun kusa. Farida ta kuwa a ƙasa mai tsarki ta fara lolayin ciki, balle ta sai murna ake yi. Ya ce, "Haba, gaskiya ma na ji kullum kina kwanta da ki ce kai yana ciwo sai zazzaɓi. Ashe Allah sarki mun samu rabon Saudiya." Ɓangaren Yazid soyayya suke sha kamar mai yayin da Fuzail da ba mai martaba takardun Yazid. Aka samo mishi aikin gwamnati a waje mai tsokar gaske. Iya allowance kaɗai zai ya isa aka mallaki mota mai tsada. Safura duk makarantu masu tsada Manal ta canja musu. Bayan sati ɗaya sa'an Annatu suka sauka a Najeriya lafiya. Fuzail har can suka je suka yi musu sannu da zuwa, shi da Manal suka je gidan Farida ma. Yini guda suka yi a can.
Bayan sun dawo sai da ta je gidan Shukura sannan ta je gidan Malam. Da Prince suka kai wa Yazid ziyara. Manar ta ga yayanta ya girma sai wani lallaɓa mace yake yi, tana ta dariya sai kallon Yazid take yi. Wa kan sun iske shi yana gyara wa Rahila gashi. Shi ko a jikinsa bai ma ji kunya ba. Amma Manar sai kallon shi take tana cewa o yaya, ashe kai ma dai ne. Dariya Kuzal ya ce yayan guda ma ba za a ɗaga mishi ƙafa ba. Ƙyale ta sai na mare ta tukunna, duk a kauye ta koyo sa ido. Aikin Manal ba za ki waye ba. Shi yasa dariya ce ta ce yaya na tuna sanda aka ɗauko na a tasha farkon zuwa na birni. Dariya suka yi, Fuzel ya ce ni sanda na fara ganin ki da bokitin awara nake tunawa. Rahila ta ce gaskiya ku ƙyale min kanwa haka. Nana ta mika mata bebi Munal tana cewa ƙyale su Rahila. Yazid ya ce me ya haka wani Rahila gatsal? To anti Rahila zaki ce. Shikenan cewar Manal. Sai da yamma za su tafi Rahila ta shiga bedroom. Yazid ya bi ta shi ma yana cewa ku jira mu. Suna shiga bedroom ta kwaso turaruka da za ta ba Manal. Yazid ya ce duka wannan duk kyautanta ne? Ta ce to me dan an bata wannan, ai babu komai. To godiya muke. Manal shiru shiru suka ji ba Yazid ba Rahila. Manal ta ce wai me suke yi ne haka a ciki? Ina zan sani cewar Fuzel. Ka yanzu fa yayi shi ma na gadi ya susuce sai wani kallon Rahila yake kamar maye. Ni wallahi mamaki nake yi. Yaya shi da yake nuna kwata-kwata baya son mata, amma kalli yanzu duk wani wanda ya koma.
Cewa ta wayyo Allah, Minal tana wajen su, kar su yi wani abun a gabanta. To me suke ne da zaki takura rayuwarsu? Kin faɗa musu da sa ido, ki ƙyale su mana, idan sun gama ai za su fito. Ke san da kike naki waye kula ki? Mana ta ce Rahila kuma an ga kyakkyawan yaya na an makale masa, za a kashe shi da kisisina. Ai ina kallon lokacin da take wani kashe mishi ido. Uzal yana dariya ya ce wake ina ruwanki, ke wace fitsara ce ba kiya yi? Manar ta ce ai dama ni tun asali ban nuna ni Salaha ba ce. Dama can ni na nuna yar duniya ce, kula ne baka yi ba. Da ƙauye a jikina lokacin shi yasa ƙauye ke taɓa ni, amma ba malam ai mu ba ma ɓoye ɓoye. Shi da yake nuna mana ustazi ne shi yasa muke mamaki. Uzal ya ce to shikenan ki ci gaba da sa musu ido. Wallahi da ya bari ya zo kin ga yadda yake wani canja fuska yana zai tattaka ki. Suna cikin hirarsu ne sai ga Yazid ya fito shi da Rahila sai dariya suke yi. Mana da Saido ta ce Rahila wanka kika yi ne na ga kin daɗe? Na kamar fuska ki ta yi fresh. Yazid ne ya gallawa mana rara ya ce wallahi zan miki rashin mutunci, wai ke kin girma baki san kin girma ba. Fuzail yana dariya yanda Yazid da wani fusge ya bata rai. A dole ustaz ya ce a yi haƙuri babban yaya, tuba take. Rahila ta ce alwala na yi ba wanka ba. Kafin ta rufe baki Yazid ne ya taho kan Manar gani yadda take ta guntse dariya ce ba fa na son raini. Wai dariyar me kike yi ne? Fuzal da sauri ya kare ya ce haba yaya, kawai dai ka zargu ne ita fa kawai magana ta take yi, kuma baka ga ɗinka da ta bata amsa ba sai matata. Ai su mata haka suke, har wani yare suke canja su yi magana su a gaban ka amma ba za ka gane me suke nufi ba. Ai ita ma Rahila ta gane yaran da ta yi masa yasa ta bata amsa. Rahila da sauri ta ce ina gane. Yazid ya ce don Allah ka ɗauke ta ku tafi, ba ta da kunya. Zan iya marinta yanzu, ni ba na son yin raini. Yara yanzu sai su dinga raina babba. Manar ce ta miƙe tana ta kunshe dariyarta. Yaya ka tsargu ne dai kawai. Sai wani ɓata rai shi kuma yake yi. Yazid ya ce kar ka sake zuwa da ita sai ta yi hankali. Prince ya ce to insha Allah. Minar baby Prince ya saba ka faɗa. Manar ta miƙe ta ce yaya ba za ka bani komai ba. Wata harara ya watsa mata ta yi dariya ta bi Prince har mota suka raka su. Yazid Prince ya yi wa Allah ya kiyaye hanya. Rahila ta bawa Manar kyautar ta. Manar ta ce Rahila kawo kunnen ki ki ji. Yazid ya ce ba za ta ji ba, ke karki saurare ta. Kuzal yana ta dariya, Rahila ta windo ta mika mata kunne tana yi mata raɗa a kunne. Dariya suke yi sosai ta ce mata to, direba ya ja suka tafi suna ta dariya. Yazid ya ce Manal ta zama mara kunya. Dan Allah jiyan take cewa wai daga wanka kike, me take nufi? Rahila ita ma dariya ta yi ta ce ni kai kake bani dariya. Yanda ka wani sha kunu kamar baka san me take nufi ba. Dariya suka yana girgiza kai ya ja hannunta suka yi cikin gidan. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.